Bismillahirrahmanirrahim. Sawun giwa. Babi na 34. Kamar na san abin da suke tunani, na ɓalle ƙarfe da ke tsakiyar rigata, a nan suka ga ƙaramar kyamara ta leƙen asiri. Murmushi ne kana na kalli Anty Ruky bayan na tako har gabanta. Na ce, Hajiya Ruƙayya Dikko Dilla, kin yi gangancin cewa za ki yi wa Maisun barazana ko sharri, domin duk inda kika dosa ni a tafi na kwana. Na fi ki iskanci da iya shege, kawai na ba wa kaina lafiya ne, kuma ki sani wallahi sai dai ku mutu, in dai sai kin koyar da mu wannan mummunar ɗabi'ar za ki rayu. Domin kuwa Aisha da Maisun sun fi ƙarfin duk wata shaiɗaniya irin ki. Ɗan juyawa ne ina kallon ƙawayenta da suka yi mutuwar tsaye, a ciki kuwa har da Sweetheart da ke bi na da kallon mamaki. Kana na juyo gun Anty Ruƙayya na dalla mata yatsuna biyu a gefen fuska, inda suka ba da sauti mai taushi sosai. Ɗas ɗas. Kana na ɗaga mata gira ɗaya na ce, ki yi abin da ya dame ki, mu yi namu. Kar ki ƙara gigin nuna kin san mu, balle ba a san shiga rayuwar mu. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ina gama faɗar hakan na kama hannun Sweetheart muka bar gidan. Tun daga wannan ranar ba mu ƙara saka Anty Ruky a idonmu ba har muka bar Saudiyya. Kuma mun san gabaki ɗaya mun fidda ta daga cikin lissafin rayuwarmu. Ashe ita abin na ranta sam bata bar shi ba. Kawai ta yi shiru ne lokacin domin ba ta da yadda za ta yi. Bayan mun dawo Najeriya muka shiga harkar gabanmu. Bayan wani lokacin aka yi auren Anty Mina da Dr. Haris, wanda ya kasance a nan Saudiyya yake aiki. Hakan ya sa Anty Mina dawowa Saudiyya da zama, wanda zan iya cewa shine sanadiyyar ƙara haɗuwata da Hajiya Ruƙayya Dikko Dilla. Ta hanyar surukarta, wato uwar mijinta da na taimaka, da kuma ɗanta Yasir da yake sona sanadin wannan kakar tashi. Kuma shine sanadin haɗuwata da Sheikh Sudais. Bayan mun koma Najeriya abubuwa da yawa sun faru a sanadin neman aurena da ɗanta ke yi. A nan na ƙara ba wa Yarima Junaid labarin abin da ya faru tun farkon ganina da Hajiya Ruƙayya Dikko a gidan su Yasir matsayin mahaifiyar shi. Har kawo sace ni da ta yi zuwa aurena da Sheikh Sudais na dawo Saudiyya. Har kuma jiya da Hajiya Ruƙayya ta saka ana bibiya ta. A taƙaice dai bata haƙura ba kenan. Wannan dalilin ya sa na saka aka kama ta domin a hukunta ta a bisa laifin da ta yi min, wanda take aikatawa ko wannan tsakaninta ne da Ubangijinta. Maisun ta ƙarasa ba wa Yarima Junaid labarin tana miƙewa tsaye domin ta je ta shirya saboda lokacin tafiyarsu ya kusa. Shi ma Yarima Junaid miƙewa yana jinjina girman abin, a fili ya ce, tabbas ta so cutar da ku anty, dama hakan da kika yi shine daidai. Insha Allah sai ta karɓi hukuncin yadda gobe ko da mahaukaciya ta gani akan titi ba za ta yi kwaɗayin lalata mata tarbiyya ba, balle kuma mai cikakken hankali. Yana gama faɗar hakan ya fice daga falon. Da kallo Maisun ta bi shi har ya fice daga falon tana hango tsananin ɓacin rai a tare da shi. Hakan ta nufi bedroom ɗinta ta shirya kamar yadda Sheikh Sudais ya umarce ta. Bata jima da shiryawa ba ya dawo, shi ma wanka kawai yayi ya shirya, kana suka fito. Sai da suka je suka yi wa mai martaba da Gimbiya Zaitun sallama, kana suka tafi bayan sun haɗa Maisun tsaraba ta kece raini. Hakan suka yi tafiyar ko yanzu tare da Yarima bai san duk abin da Sheikh Sudais ya saka a ƙafar shi, to Yarima Bassan na wurin. Haka jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya, wanda sam Maisun bata san cewa Najeriya suka nufa ba. Duk ita a tunaninta Dubai za su je, sai dai ta yi mamakin yadda ya zo da escort ɗin shi da ke nan, domin tsakanin Dubai da Saudiyya duk inda za shi baya zuwa da escort ɗin, saboda ko ina akwai su. To yanzu dai jirgin su ya lula, sai mu ce Allah ya sauke su lafiya. Jirgin su na sauka Najeriya suka soma fitowa. Da kallon mamaki Maisun ke bin filin jirgin kafin ta juyo tana kallon Sheikh Sudais baki sake. Gira ɗaya ya ɗaga mata tare da kashe ido ɗaya. Kana ya ɗauke kanshi kamar ba shi ne ya yi ba. Wani irin mugun daɗi ne ya ziyarci Maisun, wanda bata san lokacin da ta faɗa jikin shi ba tana bashi wani irin hug mai matuƙar burgewa da shiga rai. Ido ya waro hango ya Jawal na tunkaro su, sai kuma ya saki murmushi yana shafa bayanta tare da cire ta a jikin shi. Shi ma Yarima Bassan murmushi ya yi, domin Allah ya gani Sheikh Sudais da matarsa suna matuƙar burge shi. Cikin farin ciki ya Jawal ya ƙaraso gunsu suka rungume juna shi da Sheikh Sudais, domin shi kaɗai ya sanarwa da zuwansu. Sannun ku da zuwa ƙasar Najeriya Sheikh Sudais, ina fatar kun zo lafiya. Murmushin fuskar shi ya faɗaɗa yana jinjina kanshi alamar lafiya ƙalau. Hakan ya sanya Sheikh Sudais ya rungume Yarima Bassam. Sosai suka yi farin cikin ganin juna.
Bayan ya saki Yarima Bassam ya kalli Maisun da ta kwaɓe fuska kamar za ta yi ihu tana turo baki gaba. Ikon Allah. Ke kuwa me hakan? Ya tambaya yana kallon ta. Cikin shagwaɓarta da ta saba yi musu ta ce, ba kai ne ka share ni ba, Ya Sheikh kawai kake tarba. Ta faɗa tana turo baki. Ayya sorry autar mom, amin afuwa, ni kuwa na yi missing ɗinki over 'yar ƙanwata. Ya ƙarasa zancen yana riƙo 'yar ƙanwa hannunta. Hakan ya sa ta saki murmushi tare da rufe idonta. Jin Sheikh Sudais na faɗar "My booty da kishin ne haka." Dariya suka yi dukkansu. Kana suka tako zuwa inda motar Ya Jawal take. Escort ɗin shi na take musu baya. Tsaye Maisun ta yi tana kallon Ya Jawal. Cikin taɓe fuska ta ce, Ya Jawal, mota ɗaya fa ka zo da ita. Ta yaya za ta kwashe mu haka? Murmushi Ya Jawal ya yi kafin ya nuna mata Fon da ke ƙarasowa da zugar motocin shi har da guzurin yaran shi sojoji. Da mamaki ta ce, Ya Fon. Daidai lokacin ya yi fakin kusan buɗe motar yayi ya fito. Murmushi kwance akan kyakkyawar fuskar shi. Ya ba wa Sheikh Sudais hannu suka gaisa kana ya ba Yarima Bassam. Daga nan ya ce, autar mom, mun yi fushi ne dai kar ma ki ce min komai. Yana gama faɗar hakan ya juya zuwa motar shi. Yana yi wa su Sheikh Sudais alamar da su shiga motar Ya Jawal da yake buɗe mishi. Hannunta Sheikh Sudais ya kama suka shiga motar. Kana Yarima Bassam ya shiga motar Ya Fuad. Sauran escort ɗinsu kuwa suka shiga sauran motocin. Haka suka bar airport ɗin suka nufi gida cikin jin daɗi. Lokacin da suka isa gidan ba ƙaramin farin ciki mom ta yi ba da ganin autar tata ba. Haka ma Daddy ya ji daɗin zuwan Sheikh Sudais sosai. Domin sai yau ne suka ga mijin 'yar tasu. Mom ta shirya musu tarba ta musamman domin Ya Jawal ya sanar da ita zuwansu. Sheikh Sudais da Yarima Bassam kuwa fat ɗin Daddy aka sauke su. Sosai familin Maisun suka ba su kulawa ta musamman. Suna ƙara jin daɗin kasancewar 'yarsu matar wannan malamin. Mom kuwa tun da suka zo take bin Maisun da kallo. Tana addu'ar Allah ya sa hasashenta ya zama gaskiya. Domin sosai take mata kallon mai ciki wanda har ya fara bayyana kanshi, amma duk da suke likitoci daga ita har mijinta, Allah bai ganar da su ba. Bayan sun yi wanka sun huta, Maisun ta ɗora da rigimar zuwa gidan Ya Musin gun Aisha domin gabaki ɗaya hankalinta na gunta. Da ƙyar ta bari ta ci abinci inda Sheikh Sudais ya ce shi ma zai ci domin yana son shi ma zai je domin yana so ya ga familinta. Hakan kuwa Ya Fuad ya ɗauke su zuwa gidansu. Mun zo ku ga murna gun Aisha da Humaira Ya Fuad. Duk da bata san Maisun a fuska ba, amma tana jin labarin ta sosai a gun Aisha. Ya Musin ya yi farin cikin ganin ƙanwar tashi da mijinta. Haka suka baje a falo Ya Musin ɗin suna firar yaushe gamo. Maisun ta kalli Aisha cikin farin ciki ta ce, wayyo Allah sweetheart, ashe na kusa zama mama shine baki taɓa gaya min ba, sai dai kawai na ji haihuwarki. Dariya sosai Aisha ta yi kana ta ce, ke ma da baki zo ba ai ba gaya min zaki ba. Maybe ma naki ya riga nawa. Ko Anty Humaira? Ta tambaya tana kallon Humaira. Wallahi kuwa Aisha, ni ma dai hakan na gani. Da mamaki Maisun ta ce, ban gane me kike nufi ba sweetheart. Abin da kike nufi mana. Ko kina so ki ce min baki san da cikin jikinki ba duk da ya bayyana kanshi? Ido Maisun ta waro tare da ɗora hannunta akan cikinta tana faɗar, ciki dai sweetheart. Sai kuma ta juya tana kallon Sheikh Sudais da shi ma ita ɗin yake kallo. Yana son tabbatar da zancen Aisha. Kwaɓe fuska Maisun ta yi kamar za ta yi kuka. Shi kuwa Sheikh Sudais gira ɗaya ya ɗaga mata. Yana maskilin murmushi a ranshi yana faɗar zancen Aisha ya zama gaskiya. Hakan ya sa Maisun mai da kallonsa gun Ya Musin. Ta ce, ka ganta ko my man bro? Murmushi ya cikin sanyin halin shi kana ya ce, my love, kin takura wa ƙanwata ko? Allah my only bro, ban zancen takurawa. Ta kalli Sheikh Sudais da ke danna wayar shi yana tasbihi kamar bai san abin da suke yi ba. Ta ce, Allah ya taimaki doctor. Dan Allah ba gaskiya na faɗa ba? Ko kai ma dai likitancin bai yi aiki akan sweetheart ɗita ba? A hankali ya ɗago da cat eyes ɗin shi yana kallon su da murmushi kwance akan kyakkyawar fuskar shi. Kana ya ɗauke kanshi kamar ba zai yi magana ba. Sai kuma ya ce, kina da gaskiya Aisha, kin kusa zama manya. Daga hakan ya ɗauke kanshi. Ido Maisun ta waro za ta kuma yin magana kenan. Ta ji Yarima Bassa na faɗin, oh masha Allah. Amma Anty Gimbiya shine kuma na ɓoye, ai ko yanzu zan yi wa Amma albishir. Ya faɗa yana ciro wayar shi tare da doka Gimbiya Zaitun kira. Domin shi sim ɗin shi kowacce ƙasa yake a duniya zai iya magana da wata ƙasar. Jin Gimbiya Zainab ta ɗauka ya sa shi fara mata albishir ba tare ma da ya gaida ta ba. Ai kuwa ta yi farin ciki sosai kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Yana kashewa ya kira Gimbiya Ruma, ita ma yi mata wannan Daddaɗan albishir ɗin wanda baya da tabbas a kan shi. Zo ku ga murna da farin ciki a gunta, har da taka rawa kamar ba matar sarki ba. Maisun gabaki ɗaya ta shige wani yanayi ganin abin da ke kamar almara. Ganin shirinta yayi yawa ne ya sa ya cewa, "Rabu da su ƙanwata, za su sani." Sun jima a gidan su Ya Fawan kafin su tashi dukkan suka nufi gidan Abi. Sosai mama ta tarbe su domin ta ji daɗin zuwansu. Haka ma Abi ya yi farin ciki sosai da ganin Sheikh Sudais a matsayin mijin 'yarsu. Sosai yake jin alfahari akan wannan auren da ya yi wa Maisun, domin dole ne zai fi kowa farin ciki saboda shi ne ya ba da ita. Da a ce akasin haka aka tadda mijin shi ne wanda mahaifinta za su yi kuka da shi. Sosai suka sha fira gidan Abi yana ta saka musu albarka. Haka suka fito suka je gidan Abba. A can ma sun samu tarba mai kyau gun Umma da Abba. Sai nan nan suke yi da Maisun kamar za su maida ta ciki. Su kuwa yayinta mazan motsi kaɗan za su ce, "Autar mum, menene? Kina son wani abun ne?" Har sai ya Jafar da ya Jawal hakan suke mata baya ma Fawan da ya Muhsin. Abin har mamaki yake bawa Sheikh Sudais ganin yadda family take matuƙar bata kulawa. Sun jima sosai a gidan, ba su suka bar shi ba sai yamma lis. Amma a hakan Maisun ta ce sai sun je hospital tukunna su koma gida. Hakan suka ɗauki hanyar hospital ɗin Abba. Suna shiga jikinta na rawa ta wuce ɗakin da ake hoto domin ita kam ta kasa yadda da abin da suke faɗa. "Sweetheart, ki yi min hoto yanzu please, ina so na tabbatar da zancen ku." Ta ya sweetheart, ko ka manta ba gefe na ba ne, ina likitan ido, ina ni ina hoto kuma? Juyowa ta yi gun da Sheikh Sudais ke tsaye yana kallon su. Ta haɗe hannunta biyu cikin shagwaɓa ta ce, "Please my Sheikh." Murmushi kawai ya tare da miƙa wa Yarima Bassam wayoyin shi. Kana ya rufe gadon da take kai. Sai kuma ya juyo yana kallon Yarima Bassam da ya Jawal wanda suka rage a ɗakin sai Aisha. Juyawa Yarima Bassam ya fice yana faɗar, "Ya Sheikh, ba dai kishi ba." Shi kuwa ya Jawal dariya kawai ya yi yana jin daɗin yadda yake hango soyayyar ƙanwar tashi a idon Sheikh Sudais. Bayan sun fita sai ɗakin ya rage daga su sai Aisha. A hankali ya fara mata hoton cike da ƙwarin gwiwa samun abin da yake muradin gani. Ai kuwa dai sai ga ciki raɗau ya bayyana har na tsawon wata 5. Amma ba su kula da shi ba saboda ya shige cikin hips ɗinta. Wani irin waro ido Sheikh Sudais ya yi ganin watannin cikin kenan aurensu da wata ɗaya aka same shi. Ya tambayi kanshi. A fili yake maimaita, "Alhamdulillah." Jin hakan ya sa daga Aisha har Maisun kallon kwamfuta ɗin cikin mugun mamaki dukansu suka zaro ido suna kallon abin da suka gani. Tabbas ciki ne har na tsawon wata 5. Sai dai Allah ya ɓoye musu ganin ko menene a cikin. Wani irin abu Aisha ta doka tare da kwasa a guje ta nufi yayan nasu. Da sauri ya Muhsin ya tare ta yana faɗar, "Ke, idan kika yi mana wata ɓarnar fa wurin murna." Murmushi ta yi wanda ke nuni da tsananin farin ciki da take ciki kana ta ce, "Wallahi my only bro sweetheart na ɗauke da ciki har na tsawon wata 5." Ido duk suka zaro tare da haɗa baki wurin faɗar haka. "Haba dan Allah." "Wallahi kuwa," ta faɗa cikin tabbatarwa. Ai kuwa nan aka shiga murna da farin ciki kamar ba gobe. Sun jima suna yi wa junansu murna kafin suka bar asibitin bayan duk suka kira iyayensu maza da mata. Sun sanar musu, kuma hakan ya yi wa iyayen daɗi domin sosai suka bayyana farin cikinsu. Hakan suka koma gidan mom cike da ɗimbin farin ciki bayan sun ajiye Maisun da Aisha har da Humaira, domin Aisha ta ce wa ya Muhsin ita fa ba za ta koma gida ba har sai sweet ɗinta ta koma. Bai kuma hana ta ba domin ya san shaƙuwar da ke tsakaninsu. To shi ne fa bayan sun ajiye su Sheikh Sudais ya ce ya Fawan ya kai shi hotel, ba zai iya zama a nan ba. Ba yadda bai yi ba amma sam ya ƙi amincewar shi gidan iyayen shi ne. Ganin haka ya sa ya kai shi gidan ya Muhsin tun da Aisha ta gudu. Hakan suka rayu a Najeriya sai da suka yi kusan sati ɗaya kana suka koma Dubai. Bayan su mom sun cika su da abubuwan buƙata wanda babu su a can. Haka ma Sheikh Sudais ya yi wa Abba alkhairi na ban mamaki da kuma yayin matar shi. Hakan suka bar Najeriya cike da ɗimbin kewar ahalin matar shi da karamcinsu. A hakan jirgin su ya sauka ƙasar Dubai, inda tun kafin su iso escort ɗin shi da fadawan masarauta tuni suka yi wa escort ɗin dirar mikiya. Suna jiran ƙarasowar su. Suna fitowa daga jirgin su suka nufi motocin su suka shige tare da barin jirgin gaba.